Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na sharhu jawami'ul akhbar. Wannan shine darasi na 103 a cikin wannan littafi mai albarka. Karatun da ya gabata mun gama da hadisi na 61 a cikin wannan littafi mai albarka. A yau za mu shiga al-hadisu Thani wa sittun, hadisi na 62, an Jabir bin Abdullahi radiyallahu an qala harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Khaybar al-humra al-insiyya ولحوم البغال وكل ذي ناب من السباع وكل ذي مخلب من الطير. رواه الترمذي. Wannan hadisi a Abi Hurairah an Jabir, kai Jabir dan Abdullahi, Allah ya daɗe shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta ranar Khaybar. Abin da ya haramta alhumra al-insiyya, jakuna wanda suke na gida, wani haramun ne cin naman su, walhumal bigal, da naman alfadari, dukan abin da yake luhum ɗinsa nama na wani alfadari, wa kullazi nabin, da kuma dukkanin ma'abocin fiƙa, minas siba, daga cikin dabbobi, dabbobin da suke da fiƙa za su farauta, su farauci dabba da kansu su ci wannan dabba ɗin, to wani haramun ne cin su. Wa kullazi makhlabin min at-tayr, da dukkanin wanda yake ma'abocin farci daga cikin tsuntsaye, wannan dukkan tsuntsun da yake mina tsairi daga cikin tsuntsu wanda yake da makhlaf, ma'ana farce, to wannan shi ma an haramta. Rahu Turmuziyu, a Turmuzi ya rawaito wannan hadisi. Summa awrada rahimahullahu ta'ala hadha alhadith, hadith Jabir radiyallahu anhu, فيما حرمه عليه الصلاة والسلام من لحوم الحيوانات، والأصل فيها الحل إلا ما جاء الكتاب والسنة بتحريمه منها. الأصل فيها أنها حلال ويستثنى منها ما دل الدليل على تحريمه. Sannan mawallafa wannan littafi ya kawo wannan hadisi, hadisin Jabir radiyallahu anhu, cikin abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta daga cikin nama na dabbobi, wanda asali a cikin abin da ya shafi nama gaba ɗaya halal ne, sai dai abin da littafin Allah Alƙur'ani ya zo ko sunna suka zo da haramcinsa.
To daga ciki shine sai ya zamto wannan haramun. Amma asalin duk abin da yake wal aslul ashiya al ibaha, asalin dukkanin abubuwa na duniya halal ne. Duk abin da kaga ba a yi magana a kansa ba, shari'a ba ta magana a kansa ba, to wannan halal ne. Sai dai abin da shari'a ta zo ta ce banda kaza banda kaza, aka ce an haramta muku kaza da kaza da kaza, domin abubuwan da ake haramta din ba su da yawa, halal ya fi yawa. To shi yasa sai ga an iya ambatan su, an iya keɓance su da ambato abubuwan da suke na haram. Ina ma harrama alaikumul maitata wad-dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghayrillah. Kaga duk wannan abubuwan da aka haramta ne. Almaitata mushikin, waddama da jini, jinin da za a yanka dabba a tari jinin a sha, wani haram ne. Wa lahmal khinzir da naman alade. To sannan wa ma uhilla bihi li ghayrillah, da abin da aka halatta shi ko aka yanka shi ba da sunan Allah ba, saboda wata manufa ta bautar gunki ko wani abu wanda yake sabo aka yanka, wannan bai halatta ba. To daga nan kuma sai aka yi fama na ɗora gaira bagin wala adin fala isma'il, wanda ya shiga cikin kunci ba wanda yake ƙetare iyaka ba ko dan yayi sabo, ba komai akan sa dan yayi amfani da waɗancan abubuwa da aka haramta masa, tunda larura ce ta kai shiga sai yayi amfani da su. To dan yayi amfani da su wannan ba haram ba ne dan ya tserar da ransa. Ba nan ma sai aka ce asalin abubuwa halal ne, sai dai abin da littafin Allah Qur'ani ya zo da shi ko sunna da haramcin wannan abu. Amma al'aslu fiha annaha halal, asali a cikin su halal ne, sai dai abin da ake toga cewa daga cikin su wanda dalili ya zo yake nuna haramcin wannan al'amari. Fajabir radiyallahu anhu yazkuru anin nabi alayhi salatu wassalam annahu harrama yawma Khaybar al-humra al-insiyya. Jabir radiyallahu anhu yana ambatan cewa Annabi alayhi salatu wassalam ya kawo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a ranar Khaybar ya haramta jakuna wanda suke na gida, li'anna al-humra ala naw'aini, humra al-insiyya wa humra wahashiya. Domin su waɗannan jakuna sun kasu kashi biyu, domin akwai jakuna wanda suke na gida, sannan kuma akwai jakunan da suke na dawa. To sai aka ce wal humra al wahashiyya, wal humru al wahashiyya hiya min as-sayd allazi abahahu Allah subhanahu wa ta'ala. Su jakunan da suke na daji, kamar jakin daji kenan. To wannan suna daga cikin abubuwan da suke abubuwan farauta, wanda za a iya farauto su tunda a daji suke, sai an bi su sun gudu an farauce su. To wannan yana daga cikin abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya halatta. Lakin al-humrul ahliya, sai dai jakuna wanda suke na gida, wa yuqalu laha aidan al-humrul insiyya, sannan kuma ana iya ce musu humrul insiya ko kuma humrul ahliya, duk ma'ana ɗaya ce. To waɗannan sai dai su li'annaha alifa ma'an nasi da'iman, domin su sun kasance sun saba da mutane, suna tare da mutane koyaushe, a gida suke kwana, a yi mu'amala da su, a yi waye da su, saɓanin wa'ancan na daji. Walaysat mutawahisha, ba sa daga cikin masu firgicewa, kamar hadisi na makaranta jiya, akwai a cikinsu akwai masu firgita, masu tsorata, hatta dabbobin da suke na gidan akwai wanda suke in ga mutane suna tsorata su gudu. To su wannan ba sa daga ciki. Fa hazihi harramaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan dabbobi, wannan jakuna kenan na gida, Annabi sallallahu ya haramta su. Fala yahillu lahamuha, naman su baya halatta. Wa misluha albigal, misalin su shine alfadari, wal humur da jakuna, wal bigalu, ya ce wal humur wal bigalu kulluha ma Yurkab, jakuna da alfadarai gaba ɗayansu dukkaninsu suna daga cikin abubuwan da ake hawa. Lakin lahamil humur wa lahamil bigal haramahu rasulu alayhi salatu wassalam. Sai dai naman wannan jakuna da naman alfadarai ɗin gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi ya haramta su cin naman su, amma amfani da su wajen amfanin gona ko hawa ko makamancin wannan ba laifi ba ne da an yi amfani da su a wannan ɓangare. Cin naman ne aka haramta. Amma misali da za a ce ko fata su ko wani abu ana amfani da shi, kaga wannan ba za ka haramta wannan ɗin ba, domin dukkanin a fatar da aka jeme ta, to wannan takan iya tsarkaka, za a iya amfani da ita wala Allah fatu na dabbobi wajen takalma ko wasu abubuwa, jakunkuna da sauransu. To kaga akan iya amfani da su da wannan. Aka ce ko dabba ce ta mutu ma wacce asali halal ce, to za a iya ce fatar a amfani da fatar nata a jefar da naman. Fatar ta halatta in dai an jeme ta, wanda za a iya amfani da fatar ta ko da mushi te. Summa zakara qa'idatan fima yuharram. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wata ƙa'ida a cikin abubuwan da ake haramtawa, ya ce kullu zinabin min as-sibaa, dukkanin ma'abocin fiƙa daga cikin dabbobi. Aka ce siba su ne dabbobin da suke da fiƙa, za su farauto, kamar misali zaki ko damusa ko mage misali. To irin waɗannan abubuwa dukkaninsu suna daga cikin ma'abota fiƙa wanda sukan farauto wa kansu abu su ci da kansu. To shine wannan shi ma haramun ne. Asiba mislu al-usud wa numur wa ghairihima. Mala yake cewa abin da ake nufi da asiba kamar misalin zakuna da kuma damusa da yawa kala kala, to ire-iren su da kura da sauransu. Yace da wasunsu, kullu zinabin min asiba, dukkan wata dabba ma'abociyar fiƙa, to shine kullu zi, to wannan sai aka haramta su ma gaba ɗaya, an haramta cin su. Bayan an yi magana akan humrul ansiya ko humrul ahliya, wannan jakuna gida na gida haramu ne, sai aka koma dukkan wata dabba da take da fiƙa wacce za ta farauto wa kanta. To na gaba sai aka ce wa kullu zi makhlabin min at-tayri, da dukkanin a ma'abocin farci daga cikin dabbobi, musamman masu farce zako-zako ɗin nan, to ire-iren su su ma wannan an haramta. At-tuyurul lati laha makhalif wa siba'ul lati laha anyabun, hazihi kulluha muharramatun wa la yahillu aklu lahmiha. Aka ce dukkanin tsuntsayen da suka kasance masu wannan farata da kuma dukkan dabbobin da suka kasance suna da wannan fiƙoƙi, to wannan baki ɗayansu an haramta, naman su baya halatta a ci. Wala yahillu aklu lahmiha, wannan naman nasu baya halatta a ci. Fazalikum ma nahan nabiyyu alayhi salatu wassalam an qatlihi misla surut, wa kazalikum ma amara bi qatlihi li fasadihi wa khabathihi misl al-ghurabi wal hayyati wal akrab wa nahwi zalika. Kullu hazihi la yahillu akluha. Al-aslu fil luhumi al-hillu, wa inna ma yustathna min zalikum ma jaa fil kitabi was sunna bi tahlimi. Yace yana daga cikin dabbobi wanda aka yi umarni da a kashe su saboda ɓarnarsu da dattinsu, kamar misali guraf, hankaka kenan, da kuma macijiya ko maciji da kunama da makamancinsu. To ya ce dukkanin waɗannan ba sa halatta a ci namansu, amma asali a cikin dukkan nama Halal ne, sai dai abin da aka togace shi aka kawo shi wanda ya zo a cikin littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo da wannan haramcin nasa, to sai a ce wannan haramun ne, bai halatta a ci namansa ba ko bai halatta a yi amfani da shi ba. Kamar yadda aka ce hatta a lokacin alhil wal hurum, lokacin da mutum yake zaman gida da lokacin da yake aikin hajji, an haramta masa da ya kashe wasu dabbobi. Daga nan aka ce alhidatu, akwai alhidatu shirwa ke. Daga ciki aka ce a walkalbul aqur, da karen da yake mai cizo. Sannan aka kawo a wanda muka kawo a yanzu alhayyatu wal akrab, su ma suna ciki, maciji da kuma kunama. Wannan ko a lokacin da mutum yake aikin hajji ne an halatta masa saboda illar da take a tare da su da kuma barnar da za su iya kawowa a wannan lokaci, sai aka halatta. Duk da mai aikin hajji an haramta masa farauta, to amma wannan abubuwan sai aka ce an halatta masa kashe su a kowane hali, ko a zaman gida ko lokacin da yake aikin hajji. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi a taƙaice. Hadisi na gaba, al-hadisu salis wa sittun, hadisi na 63, an Ibn Abbas radiyallahu an, daga Ibn Abbas Allah ya kare da a gare shi, kale ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i. Allah ya la'anci masu kamanceceniya daga cikin maza da mata. Ma'ana mazan da suke kamanceceniya da mata Allah ya la'anci su, suke ƙoƙarin mayar da halittarsu, suke ƙoƙarin ma'ana ƙoƙarin canja halittarsu da kwaikwayon mata. To Allah maɗaukin sarki ya la'ance su. Mazajen da suke kamanceceniya da mata, wal mutashabbihati minan nisa'i bir rijal, da matan da suke kamanceceniya da maza, su ma Allah ya la'ance su. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Zamu ji bayanin abin da yake nufi da wannan. A wanda sai yake nuna cewa halittar da Allah maɗaukin sarki yayi wa kowanne ɗan adam tsakanin maza da mata akwai hikima a ciki. Yayin da aka ce ɗaya daga cikinsu yana so ya canza halittarsa zuwa ga saɓanin halittarsa, to wanda yana nuna rashin godiyar Allah maɗaukin sarki, sannan kuma yana nuna butulcewa da kuma saɓon Allah. To sai aka la'anci irin waɗannan masu sifanta kansu. Wasu kuma halittarsu ne haka, wannan ba za ka saka su a cikin wannan ba. Sun ma'aurada rahimahullahu ta'ala hazal hadis, hadisu bin Abbas. Sannan mawallafin wannan littafi ya kawo wannan hadisi, hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyya alayhi salatu wassalam la'ana al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Manzo sallasa a cikin wannan hadisi ya la'anci masu kamanceceniya daga cikin maza wanda suke kamanceceniya da mata, da wanda suke kamanceceniya daga cikin mata da maza. Wa la'anu at-tardu wal ib'adu min rahmatillah. Idan aka ce la'anta, ma'anar wannan la'anta din shine kora da nesantawa daga rahama Allah maɗaukakin sarki. A kori mutum, a nesanta shi daga samun rahama Allah maɗaukakin sarki, sai a ce la'anahu Allah, Allah ya la'ance shi. Kaga babban al'amari ne. Wala yakunu la'anu illa fi kabirin. Ita kuma la'anta ba ta kasancewa sai a cikin sabo wanda yake alkaba'ir, yana daga cikin alkaba'ir. To sai a ce wanda yayi kaza Allah ya la'ance shi. To kaga wannan zunubin babban sabo yana daga cikin alkaba'ir. Mimma yu'rafu bihi al'amru annahu kabira. Daga cikin abin da ake sanin al'amari da shi cewa fa wannan abun kaba'ir ne, yana da cikin alkaba'ir, to sai a ce Allah ya la'anci mai aikata kaza, shine an yul'ana fa'ilu, a la'anci ma'abocin mai aikata wannan aikin. Aw Yunfa anhu dukulul janna, ko a kore shiga aljanna daga gare shi, a ce la yadkhulul jannata kaza, ba zai shiga aljanna ba mai kaza mai kaza mai kaza. To wannan sai yake nuna wannan fa saɓon babban saɓo, tunda har an kore cewa ba zai shiga aljanna ba. Haka irin waɗannan hadisan suna nuna ba zai shiga aljanna karan farko ba, ba tare da ya sha wahala. Sai ya sha wahala, an azabtar da shi, an wahalar da shi, In ma daga baya zai shiga aljanna. To da hadisin da zaka ga an kawo an ce ana kore shiga aljanna daga wanda ya aikata kaza, to wannan yana da cikin alkaba'ir. Au yutawa'adu bi dukhulin nar, ko kuma a yi masa alƙawarin shiga wuta, a ce wanda ya aikata kaza zai shiga wuta, to wannan shi ma yana daga cikin alkaba'ir. Aw Yunfa anhu iman, ko a kore imani daga gare shi, a ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku ba shi, ko a ce ba shi da imani, la imana liman la amanata lahu, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, babu imani ga wanda ba shi da amana. To kaga wannan an kore imani daga gare shi. To kana sai ke nuna mana cin amana yana daga cikin babban sabo, yana daga cikin alkaba'ir. Aw yuqalu laysa minna, ko kuma a ce baya tare da mu, manzo Allah ya ce baya tare da mu wanda ya kaza. Laysa minna man ladama al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'awa bi da'awar jahiliya. Kaga wannan hadisi ne wanda manzo Allah yake cewa baya tare da mu wanda in musiba ta same shi zai ringa marin fuskar sa da birgima da sauransu, ko kuma ya ringa yaga kayansa aljihunsa, ko kuma ya dinga da'awa ta jahiliya, ya shiga uku, ya lalace, ya yi kaza. Manzo Allah ce baya tare da mu irin wannan, baya tare da koyarwar mu. Kullu ma kana min hadha al-qabil fa huwa min al-kaba'ir. Yace duk abin da ya kasance akan irin wannan tsari, akan irin wannan hanya da aka kawo, to wannan yana daga cikin al-kaba'ir. Fa hadha al-hadis dalilun ala anna tashabbu, ma'ana anna tashabbuha ar-rijalu bin nisa'i. Yace wannan hadisi dalili ne da yake nuna kamanceceniyar maza da suke yi da mata. Wa zalikum al'akas, haka ma akasin hakan matan su kamanceceniya da maza, yace shine tashabbuhu an-nisa birrijal, yanda mata suke kamanceceniya da maza, min al-kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Wallahu subhanahu wata'ala ja'ala lirrijali khasa'is wa ja'ala lin-nisa'i khasa'is. Domin Allah maɗaukin sarki ya sanya wa maza abin da yake bance su, wasu abubuwa da suka keɓance su. Haka ma ya sanya wa mata wasu abubuwa da suka keɓance su daidai da halittarsu kowa. Qala Allah azza wa jalla, Allah maɗaukin sarki yake cewa wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, lirijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabun was'alullaha min fadlihi. Aka ce kada ku yi fatan abinda Allah maɗaukin sarki ya fifita sashen ku akan sashi, wanda da yawa malamai su tafsiri sun yi magana akan wannan me ake nufi, yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anar da yake ɗaukawa, la tatamannaw ma faddala bi ba'dakum ala ba'd, kada sashen ku yayi kwaɗayin abinda Allah ya fifita sashi akan sashi da shi, shine kamar misali ɓangaren abin da ya shafi maza, Allah ya fifita su da wasu abubuwa, ya ba su wasu halittu, to kada mata su ringa kwaɗayin wannan, ko su ce za su kutsa kansu sai sun samu irin, ko sun yi kama da irin maza ɗin, ko kuma a'a maza su ce bari mu yi kama da mata. To kaga wannan ana rushe da'awar Yahudawa da suka ce duk abin da namiji yayi mace za ta iya, ko kuma su yi ma wanda ya fi wannan. Kaga wannan kuskure ne, ya saba addinin musulunci, kowa da matsayinsa, kowa da irin tsarin da Allah ya ajiye shi mu a addinin mu na musulunci. Saboda haka anan aya take cewa kada sashi ya dinga kwaɗayin abin da Allah ya fifita sashi da shi, domin lirjali nasibun mimma iktasab, mazaje suna da kasan abin da suka aikata, haka su ma walin nisa'i nasibun mimma iktasab, mata su ma suna da kasan abin da suka aikata a rayuwarsu. Kowa in yayi abin da yayi na alkhairi za a bashi ladansa tsakanin mata da maza din. Aka ce was'alullaha min fadlihi, ku roki Allah daga cikin falalarsa. Wal asalu anna rijala lahum khasa'is wa nisa'u wan nisa'u lahunna khasa'is. Abin da yake asali shine maza suna da wasu abubuwa wanda suka keɓance su, haka su ma mata suna da wasu abubuwa da suka keɓance su. Bai za ta shabbaha rajulun bin nisa'i fima huwa min khasa'isihinna kana min ahli la'ana. Yace idan mutum yayi kamanceceniya da mata a cikin abin da ya zamto ya keɓanci matan, to zai zamto daga cikin waɗanda aka la'ance shi. Wai za ta shabbahatil mar'atu bir rijali fima huwa min khasa'isihim Kanat mu'arradatun lil-la'an. Yace idan mace ta yi kamanceceniya da maza a cikin abin da ya zamto ya keɓanci wannan maza ɗin, to za ta kasance daga cikin wacce za a bujiro mata la'anta a gare ta. Allah zai la'ance ta, za a sanya la'anta a gare ta. Warrajulu idza tashabbaha bin nisa'i akaza yakhsiru, mana yaksiru fi mashiyatihi wa yatakannathu wa aidan yan'amu fi suratihi wa aidan fi hay'atihi wa fi libasihi wa fi sha'rihi, ya'ni ba'du shababi man tashabbaha bin nisa'i yasta'iru min ukhtihi fi baitihi ba'da huliha, wal yaz billah. Bala yake cewa wani mutum akan iya samu a cikin maza wanda yake kamanceceniya da mata. A lokacin da ya ɗauki wannan muguwar ɗabi'a, sai ga yana yanga wajen tafiyarsa, yana karairaya, ya ma'ana ya takassar fi mashiyatihi, yana karairaya wajen tafiyarsa da kuma rangwada wajen wannan tafiyar tasa, da kuma ni'imta ko kuma canja surar sama ta hanyar yin kwalliya da yanayinsa wajen sa kayansa, sai ya sa kaya irin na mata. Duk wannan haramun ne, musulunci ya haramta wannan. Duk wanda zai ɗauki abubuwa na mata na kayan adonsu da tafiyarsu, yanayin tafiyar da maganarsu da sauransu, gashinsa ma ya mai da shi irin na mata, to wannan ya shiga daga cikin ma'abota la'anta. Ya'ani sai yake cewa wasu sashi daga cikin matasa akan samu wanda zaka ga yayi kamanceceniya da mata, sai ya arama ya aru wani abu daga wajen ƴan uwarsa ko ƙanwarsa ko yayarsa wanda take a gidansu, wasu kayayyakin kwalliyarta ya amfani da su, wa rabitatu sha'r, da abubuwan da ake ɗaura kai da shi ko gashi da shi, diya a raye yayi kamar yadda mata suke. Alkhasatu bin nisa, wanda yake banci mata amma ya amfani da su, wa anwa'il umuril khasati bin nisa tamaman, ya ce da dukkanin al'amuran da suka keɓanci mata kaɗai amma yayi amfani da su. Kaga wannan ɗabi'a ce wacce take muguwar ɗabi'a wanda musulunci ya zo ya hani a kanta. Kowa ya tsaya a matsayinsa, ka gode wa Allah maɗaukin sarki akan halittar da ya maka. Butulci ne da kafirci, aka ce kafirci, kafirci wa ni'ima kenan, ya sa mutum ya raina halittar da Allah ya masa. Domin kowanne daga cikin ɓangarorin guda biyu yana da falalarsa, yana da matsayinsa. Musulunci ya kawo, kamar yadda mun sha karanta hadisai da suke nuna falalolin mata da kuma hadisan da suke nuna falalolin maza, kowa da falalolin da Allah maɗaukin sarki ya bashi. Kuma duk wanda ya nagarta a cikinsu, kamar yadda mun aka ce a lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabu, kowa yana da ladan abin da ya aikata zai samu a wajen Allah maɗaukin sarki a tsakanin mata da maza. Wa aidan al-humratu wa ghayr zalika mimma tusta'malu nisa yasta'iru min ukhti, ya ce haka dai kamar humra da sauransu, abubuwa da yake na kayan kwalliya da sauransu da yake zai iya aro daga wajen mata ko wajen ƴan uwarsa ya amfani da su. Li'annahu asbaha ala hadhihi al-hal mutashabbihan bin nisa. To a wannan lokaci idan yayi haka, zai waye gari ya koma halinsa, ya koma halin waɗanda suke kamanceceniya da mata. Lam takun fihi arjula wal hirsu ala sifati rijal, a tare da shi babu abin da yake mazantaka, ba za a kira shi da cewa wannan namiji ba ne. Sannan baya kwaɗayin ya kasance yana da sifofi na mazaji. Fa asbaha yamilu ila al-ashiya'i allati inda ukhtihi wa yatashabbahu biha, fa hadha muta'arridun lin-na'an, ma'ana lil-la'an. Yace to irin wannan bawan Allah za ga ya wayi gari ya karkata zuwa ga abubuwan da yake a wajen ƴan uwarsa, sai ka ga yayi kamanceceniya da ita. To irin wannan shine ake bijirar masa da la'anta, la'anta Allah ta tabbata a gare shi, duba da canja halittar da Allah ya masa. Wannan sai yake nuna cewa a matsayinka namiji tawaya ce da kuma aibi ne Ka kaskantar da wannan halittar da Allah ya maka, ka ɗauki wata halitta wacce take ta mata. Wannan sai la'anta Allah ta tabbata akan irin wannan bawan Allah. Wa kazalikum al'akas, haka ma akasin hakan, almar'atu almustarjila allati tatashabbahu birrijal. Haka ma dai matar da ta zamto mai kamanceceniya da maza, tana kama da maza, fa haza min akhtari ma yaqudu wa tawa'ada alaihi alayhi salatu wassalam hadha alwa'id wa anna kullam minhuma muta'arrijun lil-la'an. Yace wannan yana daga cikin mafi hatsarin abin da yake kasancewa. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alƙawarin narko akan kowanne daga cikin su, namijin ko macen, akan bujiro da la'anta a gare shi da narkon wannan azaba. Wal hadisu dalilun ala tahrimu tashabbuhi, ma'ana ala tahrimu tashabbuh rijal wa nisa wa tashabbuhu nisa bi rijal. Yace a cikin wannan hadisi akwai dalili da yake nuna haramcin kamanceceniyar maza da za su yi da mata, da kamanceceniyar da mata da za su yi da maza. Wa arafna anna kullam minhuma lahu khasa'isuhu, lahu maratibuhu, lahu miza, ma'ana mizatuhu. Yace hakika mun san cewa kamar yadda muka karanta ɗazu a baya, kowanne daga cikin su maza da mata suna da abubuwan da suka keɓance su, suna da matsayinsu, maratib ɗinsu kenan, step step, kowa yana da matsayinsa, sannan kuma suna da abubuwan da suke ya keɓance su, abubuwan da yake zai tantance su, me za tu hukin abin da zai tantance wannan namiji ne, wannan mace, akwai wannan. Fa iza akaza haza min khasa'isi haza wa zaka min khasa'isi zaka, ya ce idan wannan ya ɗauki abubuwan da yake banci wannan, wancan ya ɗauki abin da yake banci wannan, to sai ya ce iktalaqatil umur, saboda haka sai al'amura su cakuɗe. Fa ma za ya tarattabu ala iktilatiha hatta nadruka mana kamala shari'a fi hadha al-man'i al-man'i al-hasim la'an. Yake cewa to idan aka samu wannan rikicewa al'amura da cakuɗewa al'amura, me ya kamata mu rattabo, me ya kamata mu lura da shi a wannan cakuɗewa al'amura? Sai ya ce sai mu ta bin abubuwa, mu ta bin abubuwa har sai mun riski kamalar shari'a a cikin wannan hani da tai, hanin da yakan kai mutum zuwa ga la'anta. To sai mu bibi wannan, sai mu kiyaye. La'anullahi, ma'ana la'anallahu haza mana hasimul lil mar'ati an tafakkara fi shay'in min khasa'isi rijal an taf'alahu, wa aidan lil amana lil la'ani lirrijali an yufakkira fi an yakuna fihi shay'un min khasa'is an-nisa'i, fa hadha hasamun limadatun muhlika, ma'ana limadatun muhlikatin jiddan idza wujidat. Yake cewa to a nan la'anta Allah da aka faɗa, wannan sai ka ga ya hana mutum zuwa ga aikata abin da zai kai shi zuwa ga la'antar Allah ɗin. Mace sai ta yi tunani a cikin abubuwan da yake ya keɓanci maza wajen aikata shi da cewa kar fa ta aikata. Haka shi ma la'antar da aka yi wa maza wanda suke kamanceceniya da mata, to mazan za su yi tunani a cikin shari'a da aka kawo hadisai da sauransu. To kullum mutum zai ringa tuna cewa fa zai kasance a cikin wannan al'amarin akwai abin da yake banci mata, sannan akwai abin da yake banci maza. Kuma wanda idan mutum ya saba wannan ɗin, akan iya bijirar da ya samu ya faɗa cikin halaka, halaka wacce take sosai da kuma la'anta idan aka samu waccan illa ɗin da aka yi hani a cikin musulunci. Gaba ta ƙarshe, duba da lokaci za mu tsaya insha Allah, yake cewa walitanbihi huna ila kalamin matilin lilgaya yajduru an yanshura wa an yustafada minhu fa'idatan azima li hadha al-imam rahimahullah fi ta'liqihi ala hadha al-hadith. Yake cewa a nan abin da ya kamata mu tambihi a kansa zuwa zance wanda yake mai ƙwarin gaske, wanda ya kamata a lura da shi, wanda ya kamata A yaɗa wannan al'amari kuma a yi amana, a fa'idantu da shi fa'ida wacce take mai girma. Saboda lihazal Imam, wannan malami da ya kawo, Allah masa rahama, a fi ta'aliqihi ala hazal hadis, akan ta'aliqin da ya akan wani hadisi, ma'ana yayi ta'aliki, yayi bayani, yayi kaza. To yana da kyau a yi amfani da shi, a ɗauki fa'idojin da suke ciki, a yi aiki da su, kuma a yaɗa shi zuwa ga al'umma, musamman yadda ya samu wasu kan iya wannan, musamman zamanin da muke ciki yanzu, sai ga mazan suna kamanceceniya da mata, abubuwan da suke na shedanci, abubuwan da suke marasa kyau, wanda ga kuma abin da hadisi ya ce. Kaga su ji tsoron Allah kenan masu irin wannan ɗabi'u, su ma'ana su san cewa ga fa abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce a kansu, su yi gaggawa tuba zuwa ga Allah maɗaukin sarki, su daina wannan ɗabi'u, kowa ya tsaya a matsayinsa wanda Allah maɗaukin sarki ya ajiye shi. Yaqulu wa hazihi al-ma'ani ash-shar'iyya wa hifzu maratib rijal wa maratib an-nisa wa tanzilu kullun minhum manzilatahu allati anzalahu Allah biha mustahmana mustahsinun akalan kama annahu mustahsinun shar'an. Yace to waɗannan ma'anoni da suka zo na shari'a da kiyaye matsayin maza da matsayin mata da saukar da kowanne daga cikinsu akan matsayinsa wanda Allah maɗaukin sarki ya ajiye shi, to wannan shine abin da yake mai kyau a hankalce, sannan kuma shine abin da yake mai kyau a cikin shari'a. Wa iza aratta unzurul kalam al-azim, ya ce idan kai nufin zaka yi duba zuwa zance wanda yake mai girma, wa iza aratta an ta'arifa dararar tashabbuha attam, idan kai nufin zaka san wannan cutar da yake kamanceceniya ta gaba ɗaya, yani abin da ake nufi shine tashabbuhu rijal bin nisa wa tashabbuhun nisa bir rijal, kamanceceniyar da maza suke da mata da kuma kamanceceniyar da mata da suke da maza. To sai ya ce wa adamu itibaril manazil, da rashin la'akari da matsayin kowanne. To sai aka ce alfuruqati baina haula'i wa haula'i fanzur fi hadha al-asr. Yace to bambance bambancen da suke tsakanin waɗannan da waɗannan, to kai duba a wannan zamani, a cikin wannan zamani namu. A Sheikh rahmatullahi alai tofiya, malam Allah ya masa rahama, ya kawo wannan hadisi ya sharhin sa, kuma ya rasu a shekara ta 1376 an zamani, a zamaninsa kenan. Ya kawo wannan abubuwan wanda aka ce ka kwatanta da zamanin da yake a yanzu da wancan shekaran da suka wuce, hijiriya kenan, shekara ta 1376 hijiriya kenan. Ma ra'a zamanana, aka ce bai ga zamanin mu fa na wannan lokacin ba, tun a wancan lokacin yayi wannan magana din, yayi sharhin wannan hadisi. Fanzur fi hazal asr ila al-iktiladi as-saqit allazi zahabat ma'ahu al-ghira, al-ghiratu ad-diniyya wal muru'atu al-insaniyya wal akhlaqu al-hamida, wa halla mahallahu diddu zalika min kulli khalqin razil, ko min kulli khulqin razil. Yace kai duba a cikin wannan zamani yanda aka samu iktiladi, cakuduwar abubuwa wanda suke zubar da kima, wanda suke tafiyar da kishi na addini da muru'a, ma'ana wanda yake a samu a haiba da kuma kwarjini na ɗan adam da ɗabi'u wanda suke ababen godiya, wanda ya kai su zuwa ga saɓanin haka. Maimakon a samu wannan ɗabi'u, a samu kishi na addini, cewa wani musulmi ne, a matsayinsa na musulmi zai kishin ya kasance sifarsa kaza. Mace a matsayinta na musulma ya kamata a ce tana kishin ta kasance ta sifantu da mata yanda musulunci ya sifanta su. To an tafiyar da kishi na addini da muru'a ta ɓangaren insaniya da kuma ɗabi'u wanda suke ababen godiya, sai aka canja aka mai da su zuwa ga abubuwan da suke saɓanin haka. Ya ce min kulli khulqin razil, aka kuma aikata dukkan wasu ɗabi'u wanda suke na ƙasƙanci, ɗabi'un da suke marasa kyau wanda sun saba addinin musulunci. A taƙaice wanda sai ke nuna mana cewa a dukkanin halittu da Allah ya yi, to sai da aka samu sinfi guda biyu.
Ma'ana kala guda biyu gaba ɗaya, ko dabbobi idan ka duba duk gaba ɗaya kala biyu ne. Yayin da aka ce wani ya canja, yana ƙoƙarin ya canja halittar da yake ciki zuwa ga wata halitta, to sai ka ga an faɗa cikin halaka ke. Shi yasa aka bambanta namiji da mace. Namiji zai auri mace, to wannan shine abin da aka sani a musulunci. Amma aka samu aka yi mace da mace ko namiji namiji, wannan haramun ne, wannan kuma ya saba ɗabi'a ma ta ɗan adam, ya saba abin da yake musulunci ya zo da shi. Wannan la'anta ce, halaka ce, sannan kuma saɓon Allah ne wanda yake mai girma. Sannan wajen ba ma wannan ba, wajen ɗabi'u da halaye da maganganu da kwalliya da sauransu, wanda ya zamto yana ɗabi'antuwa da ɗabi'u na mata da kwalliya irin ta mata, to na fa ya faɗa cikin la'anta Allah. Haka ita ma macen da take kamanceceniya da maza wajen ɗabi'unsu da tafiyarsu da maganarsu da waye da kwalliyarsu, to ita ma za ta faɗa cikin wannan la'anta ta Allah ɗin. To wanda sai ya kamata ga iyaye kenan su kula da 'ya'yansu tun suna ƙanana. Wani yaro lokaci za ga akwai lokacin da yaro zai ɗauki hijabi ya sa na ƙanwarsa ko na yayarsa, to tun ana a tsawatan masa, a nuna masa wannan haramun ne, bai kamata ka a ce ai yaro ne bari a bar shi ya sa. Haka ita ma mace za ga ta ɗauki kamar kaya na maza ko tana ta sha'awar a bata ta sa ta sa, a nuna mata cewa ko wannan haramun ne, bai halatta ba. Kowa Allah ya ajiye shi a matsayinsa, a nuna mata kyamar wannan abu, shi ma a nuna mai kyamar wannan abu tun yana ƙaramin yaro, sai ya taso da tsari da kuma kasancewar baya sha'awar danganta kansa da mata, ita ma ba ta sha'awar kanta da danganta da wannan maza ɗin. Wannan shine a taƙaice saƙon hadisi. Allah ka datar da mu, ka fahimtar da mu kurakuran mu, Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Na'am. Wa alaikum salam. Kullu zinabin min as-sibaqu wa maklab min at-tib. Na'am.
An ambaci doki.
Na'am.
Doki halitta ce wacce take ana amfani da ita a gida kuma takan rayu a cikin gida. Gafarta malam, me hukuncin shari'a a kan
Na'am, na'am, eh.
Tambaya ta biyu, gafarta malam, ba wai canza ma halitta daga mace koma namiji ba ko kuma namiji ya koma mace ba. A'a, akwai wani abu wanda yake yanzu kusan ya samu karɓuwa a cikin community na musulmai.
Na'am.
Wato kwalliya ta canza kala.
To, eh.
Shafe-shafe.
Eh, da ake ba?
Ƙwarai da gaske, gafarta malam, me matsayin shari'a Musulmi sun raja'a.
Eh. Na'am. Mazansu da matansu.
Ƙwarai da gaske.
To, na'am. Tambaya ta farko, abin da ya sa kaga ba a kawo shi baya cikin wanda suka haramta. Shi wannan abin da kake magana ko? Ya halatta, za a iya ci, akwai hadisai da suka tabbatar da hakan. In za ka iya ci, wannan ya halatta, shi yasa ba a kawo shi a hadisin ba. Amma an kawo wannan, duk da shi ana hawansa kuma ana amfani da shi ko akan same shi a daji da gida da sauransu. To wannan ya halatta, amma duk da wasu suna ganin bai halatta, amma akwai hadisai dai da suka tabbata in mutum zai iya amfani da shi ba haramun ba ne, zai iya amfani da shi. To shi yasa ba a kawo a nan ba. Sannan na biyu, ɓangaren da kake magana na canja halitta yanzu, kamar misali shafe-shafe bleaching ko da ake a yanzu, mazansu da matansu an samu ci gaba ma, wai a yanzu akwai ƙwayar da ake sha ko a je a yi allura da sauransu. To duk wannan kaga haramun ne, haramun ne tsakanin mata da maza ɗin. Kuma hadisai ma sun tabbatar cewa la'anta ta tabbata ga wanda yake canja halitta Allah, ko dai ta hanyar wannan kalar ya canja kalarsa baki ne kuma fari, ko kuma a ya je a yi masa wushirya, a buɗe wushiryarsa da sauransu, ko a tsatsaga jikinsa a yi masa tsaga, wanda aka yi mata na misat gaba ɗaya aka yi magana a kansu da ƙarin gashi ko da sauransu. To duk wannan a shari'a ta musulunci haramun ne, bai halatta ba ka shafa wani mai ko ka sha wani magani ko a yi maka wata allura don ka canja halittar da Allah ya yi maka. Wannan butulci ne, mutum ya raina halittar da Allah ya yi masa kenan. Kuma haramun ne a cikin musulunci yin wannan ɗin. Manzo Allah ya la'anci irin waɗannan. Abin da yake kan mu iyaye, musamman iyaye, su za su iya tsawatar wa 'ya'yansu a karan farko, ko da yaro ya fito da wannan ɗabi'a ɗin, uba zai tsawatar wa yaronsa ko yarinyarsa, ya yi masa gargaɗi, ya nuna cewa zai baranta ma da shi in dai bai daina wannan ba. Sai ka nuna cewa ka yi wa yaro, amma wasu zai ga sun yi sakaci, Ai zamani ne, yaro ne kaza kaza, sai ya abin da ya ga dama. Ba za a tsawatar masa a nuna ɓacin rai ba cewa zan kore ka daga gidana misali, dan barazana da sauransu. Ka nuna masa ba ka yarda da wannan ɗabi'a ba, ya daina ko ku saba da shi. To abin da ake wa yara kenan, a nuna musu ɓacin rai. Sannan kuma kamar misali za ga akwai aski da ake yanzu shi ma, askin banza da matasa suke a yanzu, za ga iyayensu suna kallon su kuma. Kowanne yaro yana da mahaifi, shine aula da ya fara masa magana. Jin da ɗansa ne ya kamata ya fara nuna masa wannan fa kuskure ne, ka je ka gyara wannan gashin naka, ka kwaikwaye wani gefe, ka ba wani gefe, wannan haramun ne. Manzo Allah ya haramta cewa alƙasau kenan askin banza. Ka aske wani gefe na gashi ka bar ka tila shi kuma a sama, yayi tozo, kai tozo da shi, ko dai ka bar shi gaba ɗaya ko kuma ka aske shi gaba ɗaya. To wani shi ma dole sai mun ɗauki mataki tun daga gida, iyaye kamata su fara gyara, su ne aula da 'ya'yansu suka fi cancantar da su yi wa 'ya'yansu gyara. Domin a yanzu kamar yadda ake magana tarbiyyar ta zama abin da ta zama. Idan kai ƙoƙarin gyara wa ɗan wani ma sai ya ji haushinka, wala Allah sai ya kai ka shari'a ma kotu da sauran, saboda zai ce ka takura ɗansa. To kaga dole sai an yi taka tsantsan. Shawara za ga wani ka ba shi shawara, to amma yana ganin cewa baka isa ka ba shi ko ka gaya masa ya gyara ba, tunda babansa bai ce ya gyara ba. To abin da yake kanmu shine duk wannan ɗabi'u da suke na canja halitta da yake muna amfani da su kuma na ta'amuli da su, wanda asali daga Yahuda suke, to wannan haramun ne, ya kamata mu ba su. Allah ya ce la tattakil Yahuda wan nasara auliya, kada ku riki Yahuda da Nasara a matsayin masoyanku. Aka ce masoyi shine wanda zaka ringa kwaikwayon ɗabi'arsa da yana burge ka kuma duk abin da ya zaka yi. To wannan kar ku taɓa yi ɗaukar wannan a matsayin masoyanku su Yahuda ɗin. Wa man yatawallaw minkum fa innahu minhum. Mazala ya ce wanda ya jibince su, ya ƙaunace su, ya kwaikwaye su, to fa yana cikin su, ya koma cikin su, ya zama ba Yahude ko ba Nasari. To wanda shine a taƙaice, an fahimta ko? To Allah ya dace da mu. Wa sallallahu alaihi wa ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.